Bidiyon mu na yau zai bayani ne akan wani babban sirri da mai Facebook ya kawo mana, wanda wannan sirrin na tabbata zai taimaka wa kowa, sannan zai burge kowa, sannan kowa zai ji daɗin sa. Da haka ba tare da mun sha wahala kuma mun ɓata lokaci ba, kawai mu je mu fara bidiyon namu. Assalamu alaikum warahmatullahi wa barkanmu da sake saduwa da ku a yau a sabon bidiyo a ranar sallah. Da aka fara dai muna ce muku barka da sallah tun daga kan kaina Malam Hamza da Malam Abdullahi, duka muna muku barka da sallah. Sannan muna tunatar da yan uwa cewa irin kabbarorin nan da ake danyi ranar Idi da hailala da waye, kada a manta da su. Daga ƙarshe naman da aka yanka kada a manta da mu. Ok, ba tare da ɓata lokaci ba, kamar yadda kuka gani bidiyon mu zai bayani ne akan abin da ya shafi Facebook. Kamar yadda kuka sani, kowane zamani yana zuwa ko kuma ci gaba yana ƙara samuwa a duniyar technology. Za ga idan wani kamfanin ya wani abu, sai wani kamfanin ya zo ya wanda ya fi shi. To da haka kamar yadda Facebook ya ga cewa bayan corona nan irin akwai wani ɗan ƙaramin kamfani ana ce ma Zoom ya kawo abu da ƙarfi na yadda mutane suke bidiyo. Kawai Facebook sai ya buɗe wani abu da ake cewa Messenger Room. Wannan Messenger Room ɗin amfaninsa shine zai ba ku dama kai da 'yan uwanka da abokanka da suke nesa, musamman yanzu rayuwar nan da zaka ga na ɗaya dai wasu ƙasashen har yanzu ba a fita, na biyu kuma zaka ga wani yana jiha kaza, wani yana jiha kaza, ko kuma wani yana ƙasa kaza, wani yana ƙasa kaza. Ana so a haɗu a sadu a sada zumunta, amma ba dama, watakila an hana fita, watakila wani abu makamancin haka. To don haka Messenger Room zai yaye muku wannan matsala. Messenger Room zai kawo muku yadda za ku yi video call ku da 'yan uwanku da abokanku da yawanku, sannan ku gaisa a Idi, ku yi barka da Idi mawa juna, kuna kallon juna kamar kuna tare gu ɗaya, kowa ta wayarsa cikin sauƙi ba tare da ɓata lokaci ba. Don haka na ce bari in yi amfani da wannan dama in nuna muku yadda ake haɗa wannan Messenger Room ɗin domin kowa ya amfani da shi a ranar Idi kuma ya more ya ji daɗin sa. Da haka ba tare da ɓata lokaci ba, mu je mu ga yadda ake haɗa shi. Yawa, kamar yadda kuke gani, wannan shine cikin Facebook ɗinmu. Gashi na yanzu mun shigo cikin Facebook ɗinmu. To yanzu bayan mutum ya shiga Facebook ɗinsa, zai ga wannan alamar ta room ta bayyana. Wa'anda Facebook ɗinsu bai nuna musu haka ba, to Facebook ɗinsu ba updated ba ne. Don haka kawai sai su fita anan, sai su shigo Google Play kamar haka. Bayan sun shigo sai su rubuta Facebook kamar yadda kuke gani a nan zai bayyana. Bayan sun rubuta Facebook sai su zo nan za su ga updating, sai su danna updating. To bayan sun yi updating Facebook ɗinsu zai koma kamar wancan. To bari mu koma Facebook ɗin. Bayan mutum ya gama updating Facebook ɗinsa, zai zo zai ga wannan ita ce fuskar Facebook ɗinsa ta buɗe kamar haka. Anan zai ga live, nan photo, nan kuma room. To kawai yadda ake haɗa room ɗin, da fara kawai mutum zai zo ya danna room kamar haka, ma'ana kamar ka ce za ka haɗa gida yanzu haka. To bayan ka faɗa zai kawo ma wannan zaɓi guda uku. Zaɓi na farko zai ce ma activity, ma'ana wani room za ka haɗa, room ɗin me, akwai room ɗin Idi, akwai room ɗin sallah, akwai room ɗin waye, ya danganta. To kawai sai ka shiga haka. Bayan ka danna zai kawo ma zaɓuɓɓuka da yawa. Bayan ya gama searching, gashi nan na Idi, na waye. Idan ma duk wa'annan basu ma ba kana gani, kawai sai ka zo ka danna nan wajen wannan new ɗin. Bayan ka danna sai ka rubuta masa suna, sannan ka sa mar emoji. Amma mu ba ruwan mu, bari mu ɗauki na Idi kai tsaye. Bayan mun ɗauki na Idi sai mu zo mu danna save. Ma'ana yanzu za mu haɗa room na gaisuwar Idi tsakaninmu da abokanmu. Bayan nan sai mu zo nan who is invited, ma'ana wa za ka gayyata wannan room ɗin ya zo, ma'ana ku tattauna tare. Da haka sai ka shiga kamar haka. Idan ka shiga, idan ka ce friends kamar haka, to duk abokanka kawai za a nuna musu cewa ka buɗe room. Don haka kowa zai shiga kamar live, kowa zai fito a yi ta gaisawa, duk abokan Facebook ɗinka. Idan kuma ba su kake nufi ba, ma'ana akwai wasu abokanka ko 'yan makarantar ku ko wani abu makamancin haka, ko wasu adadin mutane 'yan ajin ku, kawai abin da zaka yi, zaka zo nan ka danna specific people. Bayan ka danna kamar haka, zai gama searching, zai kawo ma duk friend ɗinka na Facebook. To idan akwai wasu adadin mutane da kake so ka yi amfani da su wajen buɗe Facebook ɗin a nan ko kuma buɗe room ɗin, misali mu ɗauka akwai wasu mutum uku, misali mu ɗauka wannan da wannan, misali mutum zai zaɓi 'yan gidansu da wannan da wannan, in ce su huɗun ne yanzu ina so mu haɗa room da su, za mu tattauna mu yi fira. To kawai bayan na gama sai in danna invite, sako zai je musu, suna dannawa zai buɗe. To amma idan ba wai wannan nake so ba, zan fita kamar haka kamar yadda kuke gani. Bayan na fita zai kawo mun wannan alamar. Idan ban zaɓi kowa ba zai kawo mun wannan alamar ta skip, sai in yi skip. Bayan na yi skip zan danna nan kamar yadda kuke gani, zan danna saving kamar haka. Bayan na danna saving, sannan zan zo in danna wannan start time. Bayan na danna start time, zan zaɓi wani lokaci nake so wannan room ɗin nawa ya fara. Idan na ga dama zan iya dannawa in faɗi kwanan watan yau, in ce 30 ga wata, sai in ce start now. Kun gani, zan iya cewa start now. Kun gani, zan iya dannawa haka in.
In ce yanzu nan ya fara, ma'ana yanzu yanzu nan nawo kawai yanzu ina dannawa zai fara. Idan kuma so nake wani kwanan wata daban, zan iya cewa 31 misali gobe, sai in ƙara dannawa kamar haka, in zaɓo misali daidai ƙarfe 9, sai in danna, sai kawai in danna saving. To bayan na danna saving, zan dawo nan. Misali yanzu kamar yadda kuke gani, tunda na zaɓi specific people, kamar yadda kuke gani na danna skip haka. Bayan na danna zai bani link, ni na riga na mallaki link ɗina. To bayan ya baka link ka yi saving kamar haka, ko mutum sai zo ya danna done. To bayan ka danna done, yanzu ka mallaki room ɗinka, baka da matsala. Kamar yadda kuke gani, ga room ɗina dan ya bayyana a nan, ya ce zai fara aiki ƙarfe 6 na ranar Idi, ma'ana ƙarfe 6, ma'ana ƙarfe 5 ɗin Najeriya na yamma zai fara aiki. Kamar yadda kuke gani, ga room dan ya bayyana. Sannan kuma gashi na an ce your room. Yanzu kawai ƙarfe 6n gobe tana yi, ko kuma ƙarfe 6 ranar Idi tana yi ta yau kenan. Kawai ina dannawa haka, kawai za mu shiga ni da abokaina da za mu gani. Nan kuma kamar yadda kuke gani, ga wasu abokaina nan wanda suka hada, misali general na mutane, gashi nan 9:30. Yanzu wannan duk abokai ne. Yanzu kawai ina danna interested nan, yanzu daidai lokacin yana yi zan shiga, za a yi da ni. To misali idan ka hada shi a Facebook ɗinka ga baki ɗaya, wannan alama ce za ta bayyana, don haka kowa in ya ga dama zai shiga. Amma wannan ma'ana mai link ne, don haka yanzu za ka iya ɗaukar link ɗin ka je ka nuna wa jama'a shi. In ka je ka nuna wa jama'a shi, misali za ka iya tura shi group ɗin WhatsApp idan akwai wasu abokanku daban-daban za ku haɗa. To bayan kun haɗa, kawai shi kenan. Yanzu misali idan ka shiga ka ko kuma idan ka danna join, za ku ga zai ce maka starting video chat kamar yadda kuke gani. To don haka zai buɗe bidiyo kai tsaye kamar yadda kuke gani, gashi na ya buɗe bidiyo. To yanzu don haka duk wanda ya shigo zai wannan. Yanzu kamar yadda kuke gani, gashi na ya ce mun share link. Yanzu idan na danna haka, gashi nan kun gani, zan iya copy din link ɗina idan na ga dama kamar haka. Zan zo duk inda nake so zan iya tura shi. Da haka insha Allahu ma ina ga za mu haɗa na channel, sannan kuma za mu haɗu da ku insha Allahu washe garin Idi gobe kenan. Don haka za mu tattauna. Da haka ba tare ɓata lokaci ba, idan mun haɗa watakila a community za mu sanar da ku. Da haka sai mun haɗu mun gaisa a ranar Idi. A nan nake ce muku assalamu alaikum.